Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na mata a musulunci. Kowane ranar Juma'a mukan kawo muku wannan shirin namu da ƙarfe 9 na safe. A wannan satin kuma da yake azumi ya gangara, muna nan muna ta ibada, ana ta ibada. To ana cewa azumi gashi nan tafi, har azumi ya zo, gashi nan yana ta gangara, muna ta ban kwana da shi. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa kuma mun dace. Tare da ni a wannan satin Malama Suwaiba Sani Mai Hula. Ina fatan za ku kasance tare da mu domin ku ga abin da za mu tattauna a wannan satin. Malama, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. Ina son mu yi magana akan tsafta. Kin san cewa lokacin azumi ana ta tsafta, ana ta tsafta. Yanzu kuma azumi ya tafi. Sai ki ga mata sun koma ma turken su mai taɓo. Irin rashin tsafta, abubuwa ki gani da mai gida ya taho, salamu alaikum, ya yi shuri da wanga abu, ya yi shuri da wancan abun cikin gida dai, abubuwa rashin tsafta yakan ma kore su daga cikin gida. Shin menene matsayin tsafta a cikin addinin musulunci?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ita dai tsafta, in mun ce mu kawo muhimmancin ta ga addini, abu na mai girman gaske. Abu na farko, mu san menene tsafta. Ita tsafta tana nuhin misali kawar da ƙazamta ko wani wari daga wani abu, wannan abin muhalli na, jiki na da sauransu. To in mun ka dibi tsafta a matsayin addini, muhimmancin ta ga addini, za mu ga ayoyi da hadisai da dama waɗanda sun kai magana akan tsafta. Kusan ma in ce tsafta tana daga cikin manyan abubuwan da addinin musulunci ya ba muhimmanci. Daga cikin wahayi na farko-farko da an kawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya saukar mishi da Suratul Muddathir, ya ce, "Ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir," sai Allah ya ce, "Wa thiyabaka fatahhir," ma'ana tuhahinka ka tsaftace su, ka tsarkake su. In mun ka dawo wurin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsafta tana da matukan muhimmanci. Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce, "Annazafatu minal iman," tsafta tana daga imani. Har malamai suka ce in ka ga mutum ƙazami to yana da rangwamen imani. Ke ga ko tsafta na da matukan muhimmanci ga addini. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "At-tuhuru shatrul iman," ma'ana tsalki yanki ne na imani. Ke ga tsalki kuma yana daga cikin manya-manya abin da sun ka shahi tsafta. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce muna, "Alfitratu khams," ma'ana fitira abubuwa ne guda biyar, ko kuma kyawawan ayyuka abubuwa ne guda biyar. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci kaciya, sai Annabi ya ambaci aske gashin hamutta, aske gashin mara, Annabi ya ambaci yanke akaiwa. Ke ga duk waɗanga abubuwa ne waɗanda sun ka shahi tsafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi ma sahabbai ne bayanin cewa duk mai girman kai ƙwara azara bai shiga aljanna. Sai wani sahabi yake ce ma Annabi, "Ni ina so in kasance mai tsaftar jiki, in yi wanka, in gyara jikina, in yi mi, in sa tufafi masu kyau." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ai Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau." Ke ga duk waɗanga abubuwa suna hadisan da ayoyin suna nuna muna muhimmancin tsafta ga addini. Saboda haka tsafta tana da muhimmanci ga addini. Addinin mu wata ibada ma in mutum ya yi ta shi kai ne, in bai yi ta cikin tsalki da tsafta ba, ba ta karɓuwa. Akwai hikima cikin abin da yasa an ka halasta muna yin wankan janaba, wankan al'ada, arwalla, duk abubuwa na waɗanda sun ka shahi tsafta. Saboda haka tsafta tana da matuƙar muhimmanci ga addini. Ya kamata mu kiyaye ta ɓangaren addini. Tsafta addini ya ba ta muhimmanci sosai da sosai. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, hadda an ka faɗa mana cewa tsafta tana daga cikin imani. Ke ga kenan in mutum ya kasance bai da tsafta, to a binciki imani ne, yana da rangwamen imani.
Lallai kam.
Saboda haka.
To sai ki ga cewa kuma ko tsaftan nan ta cikin gida, Ana yin ta da kuma da yake mun riga mun san ki gaya mana zancen tsaftar nan. To sai ki ga cewa mace da ta shiga cikin ɗaki jikinta sai ki ji wari da sauransu.
Ke ga shi wannan ma tsafta ɗin ta kasu kashi.
Me yake kawo wannan?
Akwai tsafta ta jiki, akwai tsafta ta muhalli. Ke ga kuma tsafta ta jiki da tsafta ta muhalli kowace kuma akwai abubuwan da ta ƙunsa a matsayin kanta. Ke ga misali tsafta ta jiki ta ƙunshi wanka, ta ƙunshi in aske gashin inda gashi ka tsira ga jikin mace, ta ƙunshi yanke akaiwa, ta ƙunshi lalle, kitso, abubuwa dai waɗanda suke don saboda sai ki ga wasu mata za ta bar kitso ga kanta sai ya yi wata har ma sai caga kitso ta ɓace, ga warin gashi, ga warin kitso, ga warin dauɗa.
Haka, haka.
Adde in ga zahina ki ga dauɗa tana zuba ga kanta, mina na wanga abu.
Wallahi ta damƙe ma.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ma maza abin da ya sa ya halittar musu mata don su samu natsuwa gare su.
Haka.
Liyaskuna ilaiha, wani aya Allah ya ce litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa gare su. To shin ke zama ƙazama, babu kitso, babu gyaran jiki, jiki wari, ya za a yi namiji ya samu natsuwa daga gare ki?
Gaskiya kam.
Saboda haka wajibi na mata su kasance masu tsaftar jiki. Tsafta akwai ta jiki, akwai ta muhalli. To ta jikin ita ta yi muhimmanci.
Mm. To.
Ke ga ta jiki ta ƙunshi ɓangarori da dama.
Mm.
Ke ga duk matar da za ta bar hamuttanta da gashi, ta bar bakinta da wari, ba ta brush, ba ta wankewa.
Mm. Mm.
Sannan mace ita adda kusa-kusai ga jikinta waɗanda ka buƙatar kulawa.
Haka.
Mace ita tana da irin kusurwoyi ga jikinta waɗanda ya kamata a ce ta kula da su fiye da namiji.
Mm.
Amma sai ki ga mata akasin haka. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma maza duk tsoka guda ta wanda duk ya gama ci waje ta bashi shawa ya dawo cikin gida yana da mata.
Mm.
Ina unhwani ya ga wata waje tsabtsab ya shigo ya isko ki kamar tunkiya fi sabilillahi.
Wallahi kam.
Babu kitso, babu lalle.
Mm. Mm.
Ƙilan kaushin ƙafafunki ma suna iya yanke damo misali. Ka ai na wani mai talla abin ga gugar baki yana cewa ƙahon kina yanke damo saboda abin ga kaushi.
Eh, eh. Eh.
Misali ya isko ki da ɗarma gaba, ya ga in ki ɗaga hamuttanki ƙilan ko kitso ana yi saboda tsananin gashi.
Mm. Mm. Subhanallahi, subhanallahi.
Wallahi da yawa kikan isko mata cikin gidaje haka nan.
Mm.
To ya za a yi ya ji daɗin ya gani wata ya taho ya isko ki haka nan cikin gida? Misali babu daɗi.
Wallahi babu, gaskiya babu, babu daɗi. To bancin wannan na jiki to me ya kamata ma ta yi shin?
Abin da ya kamata ta ɗebe ƙiuya, ta ɗebe kasala, ta yi haɗa da ƙiuya.
Mm. Mm.
Mata mu kasance masu haɗa da ƙiuya, masu haɗa da kasala. Mu kama tsaftace jikinmu. Ai Musulunci ya ce duk bayan kwana 40 ana son mutum ya yi askin gashin inda gashi ke ciro mishi.
Mm.
To ba ma sai duk bayan kwana 40 ba, kina iya duk Juma'a yanke akaiwa, an aski da sauransu.
Mm. Duk Juma'a.
Duk wajibi na mata a ɗebe kasala, a ɗebe son jiki.
Yana da lada ma.
Tir da matar da miji ya tunkaro ta ya ji wari ga jikinta ko kuma ya tunkaro ta ya ji wari ga bakinta, akwai matsala.
Wallahi gaskiya. Akwai matsala sosai.
Mahi yawan mata sai ki isko su cikin gidajensu in za su hita kan lahiya lau, amma in ki isko su cikin gidajensu ko ruwansu ba ki iya sha saboda jikinsu da komi nasu.
Lahiya lau. Mm-mm.
Saboda haka ita tsafta ta jiki ita ta hi muhimmanci.
Mm.
Ya kamata mata mu kula da wannan.
To bayan tsaftar jiki kuma akwai na mm.
Muhalli. Tsafta ta muhalli ita kuma ta ƙunshi abubuwa, ita ma ta ƙunshi tsakar gida, ta ƙunshi banɗaki, ta ƙunshi ɗaki shi kan shi, sannan ta ƙunshi kicin.
Da kicin. Mm.
To inda ya fi muhimmanci abu wuri biyu na, da ɗaki inda namiji zai shiga ya kwanta hankalin shi ya kwanta, da kicin inda ake dahuwa abinci.
Mm. Mm. To.
Ke ga in mun ce na ukun shi shine toilet wanda ana iya ɗaukar ƙazamta a ciki ne.
Toilet. Bayi ƙwarai ƙwarai.
Ana iya ɗaukar infection ko wata cuta ta daban.
Sosai sosai.
Saboda haka ke ga namiji an tabbatar da cewa namiji babu inda yaka jin daɗin ya zauna ya ji daɗi ya ji kwanciyar hankali irin ɗakin matar shi.
Na'am.
To ya taho ya isku nan dunƙulin wanki, ya isku nan dauɗa, ya isku nan ƙilan da anka kwanta bisa katiwa anka tashi ba a ko gyara ta ba, ya tunkari katiwa ya ji warin miyan kwana, ya ji warin miya, za a yi ya ji daɗi ya natsu cikin wannan ɗaki?
Mm. Mm-mm. Babu.
Ke ga tsafta ta ɗaki ita babba abin da ya kamata abin ga.
Mm. Mm.
Sannan tsafta ta wurin dahuwa abinci.
Lallai kam.
Saboda abinci ke ga shi na aka ci, in ka ci cuta kuma tana iya zaman ma wani ciwo na daban.
Mm. Haka.
Ya kamata ya zama wurin dahuwa abinci mace ta tsaftace shi, kwannan da za ta sa abinci da wurin da za ta dafa abinci ya kamata a ce mace ta tsaftace su lahiya lau, babu wata mishkila. In ka shiga kicin ɗinta lahiya lau, in ka shiga ɗakin ta lahiya lau, ban ɗaki.
Kamar yanzu misali da aka ban ɗaki cikin ɗakuna.
Ɗaki.
Ke ga wata mace da ka shiga ban ɗakinta, da ka shiga ɗakinta za ka tabbatar da akwai banɗaki saboda ɗaya rashin kulawa.
Wari. Haka.
Amma akwai wadda sai ka shiga har ka hito, in ba ma gani ka yi ba ko buƙatar shiga ba ka ma gane akwai banɗaki saboda tsafta, ta tsaftace, ta lalace, ta gyare.
Ba ka sani, ba ka sani. Ga turaren wuta, ga me.
Ke ga akwai sannan daga cikin abubuwan da ya kamata kuma tsaftar muhalli ta tsakar gida. Ba a cewa ki bar wanga kwano nan, wanga an ci abinci an raga, wanga ke zuba ƙasari nan, wanga abincin shekaran jiya ya lalace, ki tattara ki kai wurin wanke wanke ki wanke ki share tsakar gidanki. Kowa shigo ko da tsakar tun da tsakar gida za a fara gane mace in tana da tsafta in ba ta da tsafta.
To lallai dai kam, don lokacin zaki gama da mace ta shigo zaki ga tulin kayan wanke-wanke.
Tulin kayan wanki da tulin kayan wanke-wanke.
Wanke-wanke a wurin nan ba a wankewa.
Wanke-wanke mace sai kiga ta bar wanke-wanke sun yi kwana nawa, wataran sai in za a ga ƙuda, ga cuta, sai in za a sa wani abu sai a ɗauko wai a wanke shaf shaf a sa wani abu.
Ga ƙuda ga kai. Ina, ina.
Haba, mace ta ɗauki sunanta na mace. Ai mace abin da an ka yi ta a gyara ita a lalata ta gyara.
Gaskiya kam. Haka ne.
Saboda haka ya kamata mu kula da tsaftar jiki, tsaftar muhalli, musamman banɗaki, kicin, sannan da irin yana haka wadda ka taruwa ga ginoni, ga gida haka.
Gida. Sama.
Mace ki sa ma kanki, mace kike ki tsara ma kanki timetable cewa ranar kaza duk ga irin aikin da zan yi gidana. Akwai ranar G-work. Tun da ke ga ko secondary school akwai G-work, ranar da aka aikin gaba ɗaya. Sai mace ta ce duk bayan sati 2 ko sati 3 su an rana ta ta G-work gidana.
Gaskiya. Ko kuma weekend haka.
Ko weekend zan gyara ko ina.
Eh.
Abu a hita batun sharar kullun da gyaran kullun, shi wannan wajibi na. G-work dai na yau zan yi wankin firij firij, in yi wankin butoci, in yi wankin duk inda ka abin da ka buƙatar wanki, in ɗebe yanar sama, to duk bayan sati kaza zan yi wannan.
Kenan.
Amma ita tsafta ta abin da ya shahi.